Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na waɗannan tashoshi tagwaye guda biyu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukansu a YouTube channel, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, kama daga gyaran jiki ciki da waje na maza da mata, waɗanda sinadarai ne da abubuwa da zaka haɗa da kansu ba tare da wani abu ba, zaka haɗa su da kansu ko zaka haɗa su da kanka, waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai su ƙara inganta ta, kuma a kuɗi ƙalilan za a saka a haɗa su. Sannan muna duba game da abubuwa da suka shafi yau da kullum don jan hankali ko kuma kira a kaucewa wani abu. Sannan muna taɓa abubuwan da suke faruwa a duniyar Kannywood da ma jikin duniyar nan ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ne ku taɓa shigowa cikin waɗannan channels namu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, da Allah a shiga a mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. To yau za mu yi magana akan wata turka-turka da ke faruwa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da 'yan fim ɗin Hausa. To ga shi nan ma dai an saka da shi ma Ali Nuhu dai abin ya ritsa da shi. Inda shi Dauda Kahutu Rarara yake cewa za su sauke Ali Nuhu daga kan muƙaminsa na siyasa da aka bashi matuƙar bai tallata Tinubu ba. Ya zama masa dole ya fito ya tallata Tinubu, ya bashi wa'adi ya fito ya tallata Tinubu, idan ba haka ba za su sauke shi daga kan wannan muƙami. To turka-turkar da ake ta fama da ita kenan. To masu kallon mu, kun ji wannan abu da shi Dauda Kahutu Rarara ya ce, shin shi Daudan ne ya ɗora shi akan muƙamin ko ko Tinubu ne ya ɗora shi? A cikinsu kuma wa zai sauke wani? Tinubun ne zai sauke Ali Nuhun ko Rararan ne zai sauke shi? Ku faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment kenan na faɗar ra'ayi. Wannan turka-turka dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ana ta famar rikici tsakanin Dauda Kahutu Rarara da waɗannan 'yan fim. Akwai wani ƙalubale ma da suke tuhumar Rararan da shi, wanda sun ce yiwuwar in suka aika shi kotu su za su yi nasara a kansu. To masu kallon mu, ku ji daɗin bidiyon mu, ku yaɗa shi domin wasu su ma su kalla ko suna da abin cewa a kai. Muna godiya da kallon shirye-shiryen Farfajiyar Mata da kuma Na Isa TV da kuke kasancewa da su. Ku ci gaba da kasancewa da mu, akwai kuma shirye-shirye masu ma'ana da muhimmanci waɗanda suke cikin wannan channels na ƙaruwa da kuma nishaɗi. A je a kalla domin a ga irin abubuwan da muke faɗa. Kun san masu iya magana sun ce gani ya kori ji. Mu kasance da ku a shirye-shiryenmu na gaba. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata da Na Isa TV.